Alƙur'ani shi na Sayyidi Habibu dan Maulan Shaikh Usman Bauchi, wanda zai fassara a Sayyidi Bashir dan Maulan Shaikh Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون. وكأي من آية في السماوات والأرض. Kar mu manta surar ta je karewa, don haka sai ka samu abin da malaman balaga suke kira dibaq tsakanin farkon sura da ƙarshen sura. Ta buɗe da alif lam ra tilka ayatul kitabil mubin, yanzu za ta ƙare da waƙa ayyin min ayatin fis samawati wal ardi. Kuma waɗancan al'ayatul kauniya wannan zai faɗa a lokaci guda kuma wannan ayar za ta ba mu samari, wato ta taƙaita mana surar da za mu shiga. Duka surar da za mu shiga ta kanana a wannan ayar da aka ja yanzu. Baka ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna alaiha, saboda ne surar da mana tafi da alif lam mim ra tilka ayatul kitab wallazi unzila ilayka min rabbika wal haqq walakin akthara an-nas la yu'minun. Allahu alladhi rafa'a as-samawati min ghairi amadin tarawnaha. A gaba zai ce huwa allazi madda al-arda wa ja'ala fiha rawasiya wa anhara. Da ka ayyin min ayatin fis samawati wal ardi ya kananna da suratul Ra'd mai aya 44 da za mu shiga gaba. A lokaci guda ya yi ishara da farkon sura tilka ayatul kitabil mubin wa ka ayyin min ayatin wa ka ayyin, wato nan ayyu ne aka ƙara masa kaf kamar kafin tashbih. Wa ka ayyin sai ya da ma'anar kam, kam min ayatin, kam min ayatin fis samawati wal ardi. Sau nawa, sau tari da yawa, da sau da yawa an sha ayoyi a sammai fis samawati wal ardi, a ƙasa, a ƙasai kenan. Al'ardu alqur'ani bai taɓa zuwa da jam'i ba sai da mufrad, amma samawati yakan zo da jam'i, yakan zo da mufradi. Wa ma khalaqa samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibin, ko kuma amma dai samawati shi yafi zuwa mai jam'i. A inda ƙasa a cikin hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam ƙasai sun zo da jam'i, yakan ce sama as-samawati wal arduna, amma a Qur'ani bai zo da jam'i ba sai dai da isharar jam'i. A suratul Talaq ya ce Allahu allazi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi, sai ya ce mislahunna. Kaga ba sai ya ce al-ardina ba, Ba sake sab'a ardina ba, ba sake kasai bakwai, ya ce kamar adadin samman. To, fis samawati wal ardi yamurruna alaiha, sau tari ayoyi a sammai da ƙasa. A nan waɗanda ake magana da su, wa hum anha muriduna, suna wuce ayoyi suna ba da baya, ba sa imani, ba sa wasantuwa. A nan waɗanda duk za su wuce ayoyi su ƙi imani a lokacin da wannan ayar ta sauka, ba mai iya hawa sama a cikinsu, babu shi. Ko mumini da ya imani da ayar ba bai iya hawa sama ba na kai in ba aljani ba. Aljani kai ke iya haurawa lokacin, kuma wannan ana yi da kafiran Makka ne da sauran kafirai ne na duniya gaba ɗaya. Ya murmuna a suna wucewa kan samman. Sannan sunan sammai da jam'i ana ji sai ya mai da suratul Rahman, ya ma'sharal jinni wal ins in istata'tum an tanfuzu min aqtaris samawati wal ardi fanfuzu. Wannan ƙalubale ne, challenge ne Allah ya tsirawo ma mutane da aljanu. Dama aljanu su suna hawa, amma Allah ya ƙalubalanci mutum da aljan, in za ku iya kutsawa sararin sammai da ƙasai to ku kutsa, amma ku sani ba za ku haka ba sai in Allah ya ba da authority, la tanfuzuna illa bi sultan. A nan su aljanu sun sha kutsawa. Da Alqur'ani ya sauka, sai da aka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ran da aka haife shi an je musu da harshen wuta. Da Qur'ani ya sauka aka sake jefo su, aka hana su ma hawa gaba ɗaya, saboda wahayi zai fara saukowa, ba za a bari aljani ya riƙa haurawa yana isra'u sami ba, cewa illa man istaraqa sama fa atba'ahu shihabun mubin. Sai dai aljanin da ya haura ya sato shi gidan mala'iku, to nan kuma sai a jefo shi da harshen wuta a ƙona shi. To wannan ko a jefo shi da taurari a ƙona shi, taurari masu haske a ƙona shi da su. To wannan kenan. Sai ya zama cewa ashe nan gaba wannan aya tana ish'ari, nan gaba za a zo zamanin da za a buɗe wa ɗan adam sammai su hau, su kuma ga ayoyin Allah a samman, su kuma wuce ba su yi imani da su ba, don wannan aya ta fassaru daidai. Saboda wahalar fassara an hau sama, akwai waɗansu kira'o'i waɗanda ba cikin alƙur'ani, a ba cikin alƙira'atul ashar ba, waje da su ba mutamadai ba, suna karanta wa ka ayyin min ayatin fis samawati, sai su wal ardu da rufu'a, wajen zama wawul ibtida, wal ardu yamurruna alaiha, bi ma'ana yamurruna ala al ard la ala samawat, ala al ard faqat. Saboda suna ganin kamar zai fassarwa daidai, tunda ai ba gana adam ya Hausa ba. Amma duka kira'o'i mutawatirai suna karanta wa ka ayyin min ayatin fis samawati wal ardi bi kisra aqafan alal samawat, dan ya nuna cewa su ma samman za a hau, za a kutsa. Yau abin ya zama reality, kowa ya gani. Yau a ƙasar Amerika in za ka je sama ka je yawon buɗe ido, za ka zo ka cika fom na cewa komai ya faru da kai ba komai, ba laifin waɗanda suka kai ka, ka ɗebo maƙudan kuɗaɗe masu ɗimbin yawa daloli ka biya a kai ka can sama inda za ka fita daga atmosphere da muke ciki, ka je outer space, ka je inda ko ɗan kai ba za ka faɗi wurin da daga wurin. Har yanzu a surar gaba zai ja mana Allah da ya sa da gairi amalin tarauna. Za mu yi insha Allah. A wa hum anha muriduna, suna wuce ayoyin Allah suna ba wa ayoyin baya. To kaga wannan sai ya nuna kenan ashe nan gaba za a hau sama, kuma idan an hau sama za a ga ayoyin Allah a can saman, kuma kafirai ne za su hau su gani kuma su ba da baya ba tare da sun yi imani da ayoyin ba.
Wa hum anha muriduna.
وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون.
Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Wa ma yu'minu aktharuhum billahi, ko da yake waɗanda suke hawa saman nan suke tafiya da na ƙasan ma yawancinsu ba sa imani da Allah, sai dai kaga sun zama mushrikai, sun zama masu shirka. Wannan kenan. Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikuna, yawancinsu ba su da imani da Allah sai in lokutan da suka ga azaba, lokacin bai za rake fi fulki da Allah mukhlisina lahu din falamma najjahum ila al-barri idza hum yushrikun illa wa hum mushrikun. In sun sauko daga kan ruwa, in sun ga kansu akan kogi, suna cikin jirgin ruwa, su yi ta kururuwa wayyo Allah, ba sa kiran dodani a lokacin, suna kaɗaita wa Allah addini, suna kaɗaita masa kira, suna kaɗaita masa istighatha, har sai sun sauko kuma sai iza su shigo, sai su koma mushigansu. Har yanzu waɗansu malaman asbabun nuzul sun ce ta sauka ne kan kafiran Makka waɗanda suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, rabbana kshif anna al'azaba inna mu'minun. Wato suka ce Annabi ya roƙa musu Allah ya yaye musu azaba saboda azaban yunwa da aka yi, wanda sautu Dukhani ta gaya mana cewa da aka musu addu'a ko Allahumma kunzum bisinina kasani Yusuf, kuma gashi ya dace da suratu Yusuf din, cewa Allah ka kama su da irin kamun da kai wa mutanen ƙasar Annabi Yusuf na yunwa. To kaga ya dace kuma cikin suratu Yusuf din ne. To da musu addu'a yunwa ya kama su har suka ɓaro kashi suna ci, suka ci fata ba abin da ba su ci ba, za su mutu da yunwa. Suka ce ba kana cewa Allah ya turo karama ga mutane ba, kuma kana ganin za mu mutu, ka roƙa mana Allah ya yi za mu yi imani. Rabbana kshif anna al'azaba inna mu'minuna. Da aka yaye kuma Allah ta ba faɗa inna kashiful azabi qalilan innakum aidun. Mu masu yayi azaba ne, ko dan kaɗan muka yayi mun sani ko ma wurin ran ba za ku ci gaba da imani ba. To wannan a cewa wa ma yu'minu aktsaruhum billahi, ko sun imani illa wa hum sai suna munafiki. Har yanzu ayan ta gama da munafukai, sun yi imani a zahiri, a zuciyarsu kuma su kafirai ne, ko sun nuna imani a zahiri illa wa mushrikuna fi qulubihim, a zukatan su arna ne ba su imani.
أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون.
Afa aminu an ta'tiyahum ghashiyatun min azabillah aw yatiyahum aw ta'tiyahum as-sa'atu baghtatan wa hum la yash'urun. Afa aminu, sun amince ne an ta'tiyahum ghashiyatun min azabillahi, Allah ya soko musu da wata azaba mai lullubewa da za ta game su ba wurin guduwa. Ya taɓa yi wa kafiran Annabi Shu'aib irin wannan, fakazzabu fa akadahum azabu yawmin dhulla innahu kana azabu yawmin azim. Ya aka ana tsananin zafi, wuta ko ina rana, suka ga wata inuwa ta gajimare, suka je suka shiga, shi na wuta ne, sai ta sako ta kona su. Gashiyatun min azabin lahi a auta ta Musa ko kuma alkiyamar ma ɗungurungun ta tsaya a kansu bagatatan, ba tare da sun shirya ba, wato ba sa tsammanin ta. Manzo Allah sama sai yana fassara mana bagtatan anan, yana cewa wal akil wa lam ya'kul, wal shari wa lam yashrab, wal ba'i wa lam yabi, wal mubta'a wa lam yabta. Mai cin abinci ya ɗau loma zai kai baki bai kai ba, mai shan ruwa ya ɗauko moɗa zai kai baki kafin ya kai, mai ciniki suna zan saya albarka, a'a kamar mu kamar rage, a'a ni dai ka gano ya ana cikin haka za ta sha kiyama. Sai ta zama ba mai tsammani ta hatta idza akazatil ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadirun alaiha. A lokacin ne ataha amruna, sai ƙasa ta gama yin ado. Dan Allah jama'a, akwai lokacin da duniya ta yi adon da ta yau?
Na kyale-kyale. Wani babban gini da na gani aka nuna, na gani a social media a China, wato kwantan ma an faffake rami, an yi ramuka hawa hawa, kai in kana gani in an ce ka shiga za ka ce ma rijiya ce faɗawa za ka yi ta yi. Duniya ta gama ɗaukan ado, wa zayyana, ta yi ado, wa zanna ahluha annahum qadirun ala. Tun da Allah ya sauko da Annabi Adam har yau, duniya ba ta taɓa zama masu ita a hanji suke suna da absolute control akan duniya kamar yau ba a taɓa ba. A database ana da information na kowa da kowa, an yi digitizing komai, komai ya zama digital, komai na hannu. Kawai kana latsa hannu yanzu nan mutum da duk abin da ya shafe su zai fito maka da labarinsa. Ka ga wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha. A ƙa'idar Qur'ani, idan zanna da anna suka haɗu, to suna ifadan yaƙin, ba zato ba da yaƙini. In dai zanna da anna suka zo, to yawanci yana nufin yaƙini ne. Za ka ji ce allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim. Kaga kuwa ai da zato suke, ai da ba su mu da ko waɗanda suke da yaƙini za su sadu da ubangijinsa. Ko qala allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah. To kaga ana cikin haka baktatan sai a kiyama ta tsaya, wa la yashuruna. Shi yasa ma nace ataha amruna laylan, da ya shiru yake laylan kawai, sai jama'a su yi ta ma sha'ansu da rana, sun tabbata alkiyama ba ta tsaya da rana ba. Allah ya riga ya faɗa da daddare da lailan, amma sun ce auna haran ko da rana. To yaushe ne lokacin shaƙatawa? Tun da ya gane lokutan a ta ba su na bayatan da daddare kenan. Ana gane awon ƙa'iduna ko kuma da rana suna baccin ƙailula. To yaushe ne ba lokacin aiwa da yini ko da daddare ba? Ka ga ba lokaci. To baktatan wawun la yusuna ba a lokacin da ba sani ba. Wawun nan wawul hali ne, alhali lokacin ba su ma san alƙiyama ta tsaya ba.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. قل يا رسول الله, ka gaya mutanen Makka da dukkan kafiran duniya, har da mu'minan ma, har da kowa da kowa, kowa ya saurara ya ji hazihi sabiliya. Ka gaya musu ka ce wannan ita ce hanya ta a ad'u ila Allah. A shi sabilu ana iya ce masa hazihi, yana iya zuwa da namiji, yana iya zuwa da mace. Misali, wa kadhalika nufassilu ayati wa liyastabina, qira'an Asim al-Kuni tana biya wa liyastabina sabilul mujrimin. Kaga nan ya zo da muzakkari kenan, nan kuma hazihi sabili mu'annas. Hazihi sabili, wannan ita ce hanya ta ad'u ila Allah, ina kira zuwa ga Allah. Ya ga wa duniya wannan hanya na musulunci ita ce hanya ta, ita Allah ya dora ni akai, ina kira zuwa ga Allah ala basiratin, wato akan basira, ba a makance ba, akan yaƙini, ba a zato ba, akan tabbaci, ba wai shashi ba. Ana wa wani tamari da duk wanda suka bi. Wa subhanallah, akwai hadisi Abdullah dan Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, wajen fassara wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, Ibn Mas'ud ya ce ya zana wani zane dogo da hannunsa mai girma sallallahu alaihi wasallam, sai ce hadha Siratul Mustaqim, ko sai ya zana wani yan ƙananan layuka a gefe, ya ce waɗannan su ne subula ɗin da Allah ce wala tattabi'u subula. Akan kowane hanya akwai shaidani da ke kiran mutane zuwa ga bata, don haka kar ku yarda ku bi shi, sai ku bi hanya daidai. Kana bin hanya daidai, shaidan ba zai haƙura ba, Tunda ya riga ya rantse da buwayar Allah. Wai mun taɓa tambayan kanmu, me yasa shaiɗani na har yau bai gaji ba? Tun daga zamanin da aka yi Annabi Adam aka yi sujjadan nan har yau ko kafaɗinsa su yi tsami, me yasa? To abin zai baka mamaki, ka san dalili? Sirrin abin da ya rantse da shi a gaban Allah. Bai rantse da wani da yake malami ne ba jahili ba. Da ya zo rantsuwa da farko abin da ya nema lokaci. In kana da ajanda kana buƙatar lokaci for the execution of agenda. Dole ne akwai lokaci. In baka da lokaci, duk yadda ajandan ka take da kyau ba za ta yi ba. To yadda yake shaɗan malami ne shaɗani, abin da ya fara nema wurin Allah lokaci, kafin ma ya faɗi da ajanda ko bai da lokaci, ya fara roƙa. Daga cewa an tsine masa wannan alaikan la'anata ko wannan alaikan la'anatiya ila yawmiddin, abin da ya fara roƙa na rabbi anzurni, ban lokaci. Yake aikin babba ne, ban lokaci ila yawmi yub'asuna, ka ban lokaci har a hura kaukar ma na mutu, saboda aikin ne ke ne wurgen nan har a hura kawo ba zan gaji ba. Kuma ya san karamcin Allah, fushin Allah bai hana Allah kyauta. Ɗan adam ne in ka fusata shi ba zai baka ba, amma shi ɗan malami ne, ya san fushin Allah bai hana shi kyauta. Yanzu aka tsine masa ba ɗazu ba fa, ya kamata ya ɗan jira ɗan samu lokaci ko wucewa ko wani abu. A lokacin ya ce ga ni, Allah ce na baka. Ya san fushi bai hana Allah kyauta. Anzurni, ba ni jinkiri, ila ya ce innaka minal munzirin, shikenan an jinkirtar ma, amma ba zuwa tashin alkiyama ba, a'a, ila yawmi waqtin ma'lum, zuwa lokacin hura ƙaho na farko. ‘Yan adam sun ƙare, an hura ƙaho sun mutu, kai ma sai ka mutu, tunda kullu man alayha fan. To amma me ya sirrin rashin gajiyarsa? Ya rantse ne da buwayar Allah. Qala fa bi izzatika. Jama'a, me yasa a sifofin Allah ya zaɓi buwaya? Me yasa bai zaɓi luɗufi ba? Me yasa bai ce na rantse da jamalarka ba, na rantse da jalalarka, na rantse da wani wata sifar daban? Me yasa ya zaɓi buwaya? Saboda aiki ne yake so aikin da ya buwaya, kuma ya buwayi kowa. Da haka yana buƙatar istimdadi daga buwayan Allah. Fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'ina illa ibadaka. To wannan shine wa qul hadhihi sabila ila Allah ala basiratin ana wa bittibani wa subhanallah. To shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam hadisi da dan Mas'ud da muke biyawa ya ce a kowane ƙaramin hanya akwai shi dan yana gayyatar mutane zuwa wuta. To wala tattabi subula kenan, fatafarraqa bikum an sabili. Hadhihi sabili, wannan ita ce hanya ta abu ila Allah, hanyar musulunci, ala basiratin ana wa ittabani. A nan wurin yan uwa ya kamata mu fahimta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato misalin abin da Allah ya aiko mu na wahayi da al'umma kamar misalin ruwan sama ne mamako wanda zai soko da daddare ya game duniya. Wuri guda huɗu yake samu, ba na biyar. Akwai dutse. In nace dutse, duk inda yake da dutse a duniya, shi dutse inda za a shekara 10 ana ruwa ko 100, ba shi awa ɗaya zai bushe kamar ba ruwa ba. Wannan misalin zukatan kafirai kenan. Innal ladzina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Ba zai amfani ba. Dan me? Khatama Allahu ala qulubihim. Akwai wuri na biyu, shi kuma shine wato sahara. Shi kuma sahara in an yi ruwa an jika komin daɗewa za ka ga ta wajen ya jiƙe tsafaf, amma da ka sa fatanya tonawan farko za ka busasshen ƙasa, cikin bai san an yi ba, bai zai yi ba. Su ne wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Munafikai kenan. A zahiri gashi sun jika da imani da su ake sallah, amma da ka tona ciki sai ka samu a bushe, ayoyin ba sa iya budawa. Wuri na uku shine ƙasa mai kyau, mai yabanya, mai ba da yabanya, Jigawa wacce ake nomawa.
Irin wannan ƙasar ita kuma idan an yi ruwa, ana ji, idan aka yi ruwa sai ya zama in an yi shuka, ruwa ya daki wurin, sai amfanin gona ya fito, a samu amfani, a samu yabanya mai kyau, a samu abinci a ci, a samu a rayu. Wannan kamar zuciyar mumini kenan. An dasa wato iri ƙwaya ɗaya, shine kalmar shahada, iri ne a zuciyarsa. Da aka yi ruwa na wa'azi sai ga sallah biyar ta fito, sai ga zakka ta fito, sai ga azumi ya fito, sai ga hajji ya tsiro, sai ga ayyukan alheri sun tsiro. Wannan zuciyar mumini kenan. Wuri na ƙarshe shine koguna da rafuka, shi ko zukatan malaman kenan. Idan aka yi ruwa, kogi zai samu rabonsa kamar na dutse, kamar na sahara, kamar na ƙasa mai gona. Kuma in ya samu wanda ya hauro, wanda ya gangaro daga dutse, da wanda ya gangaro daga sahara, da wanda ya gangaro daga gona, sai ya dawo kogi ya tare. Lokacin da ba damana, idan za a je a samu ruwa? Sai a je kogi. To irin zukatan malaman kenan. Su kuma lokacin da babu annabawa, an daina wahayi, wurin su za a koma ji a samu. To wannan shine hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ni ban nemi taimakon wani kamar Annabi Musa da ya ce waj'alni waziran min ahli Haruna akhi ba. A'a, ni duka na ɗebo, amma ku ba za ku iya duka ba. Kowa ku zu min al'amali ma tuqimuna wa lan yashadda ad-din ahadun illa ghalabahu walakin saddidu wa qaribu wasta'inu bil ghadwati war rawha wa shay'in min ad-dulja. Kowa ya ɗibi abin da zai iya, ba mai iya tattara addini duka ya ce zai yake duka ya iya duka, sai ya gagare shi. To a nan shi yasa wajen ba da ilimi na addini ya zama da annabi ya san wannan hanya ta musulunci, kowane malami tun zamanin sahabbai kowa abin da zai iya ya ɗauka. Kowa. Hadisin sayyidina Sa'idu dan Zaid dan Amr dan Nufayl radiyallahu ta'ala anhu arda al-Adawi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa arhamu ummati bi ummati Abu Bakr wa ashadduha fi dinillahi Umar wa asdaquha haya'an Uthman wa abdahum Ali wa aqra'uhum li kitabillahi Ubay ibn Ka'b wa a'lamuhum bil halal wal haram Mu'adh ibn Jabal wa aqra'uhum Zaid wa afraduhum Zaid ibn Thabit kenan. وما أقلت الغبراء وما أزرت الخضراء أصدق لهجة من أبي بكر يا وحيدا ويموت وحيدا. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a al'umma ta babu wanda ya fi jin kan al'umma ta ga al'umma ta kamar Abubakar. Shi yasa ma ya biyo manzo Allah, tunda annabi mai jin kai ne, kalifan da zai biyo shi zama haka shi ma. Wanda ya fi kowa jin kai Abubakar, wanda ya fi kowa tsanani ko a yi gaskiya ko a mutu ba kamar Umar bin Khattab. Wanda ya fi kowa kunya, saboda kunyarsa mala'iku na jin kunyarsa, ba kamar Usman dan Affan. Wanda ya fi kowa iya hukunci ba kamar Ali ibn Abi Talib. Wanda ya fi kowa iya kira'an Qur'ani ba kamar Ubay dan Ka'ab. Wanda ya fi kowa sanin halal da haram ba kamar Mu'azu dan Jabal. Wanda ya fi kowa iya rabon gado ba kamar Zaid dan Sabit. Sama ba ta taɓa rufa ma wani bayan annabawa ba, ƙasa ba ta taɓa dakon wani bayan annabawa ba kamar abu wajen gaskiyar harshe kamar Abu Zar. Tsaban gaskiyarsa ma al'ummar da ta fi kowa gaskiya ma zai kasa zama cikin da su ne sahabbai. Ya kaura su ma ba zai iya zama cikin su ba har gaskiyar su. Ya koma ƙauye na masa ya rayu a can har ya mutu a can shi kai. To kaga in a nan zamanin mu ne ai ba ramza ba inda za ya. In dai ya kasa haƙuri da su manyan sahabbai ya ce ba zai zama cikin su da zafin gaskiya ne. To kaga ai sauran jama'a balle ke. Misali, to wannan karatu da annabi ya ba sahabbai kowa sai ya ɗauki abin da ya fi iyawa. Akwai malaman da suka specialize a kira a sahabbai kamar Ubayy dan Ka'ab din ya ce kuzul qur'ana min arba'ati min ibn ummi abdi wa Ubay ibn Ka'ab wa Zaid ibn Thabit wa Salim maula Abi Huzaifa. Ku karɓi qur'ani wajen guda huɗu a sahabbai na. Abdullahi dan Mas'ud shine ibn ummi abdi, sai Zaid ibn Thabit wanda ya rubuta mana qur'anin hannun mu, Ubay ibn Ka'ab wanda aka ce wa aqra Ubay ibn Ka'ab, Aqra bi kitabillahi Ubay bin Ka'ab. Sai Ma'azu dan Jabal a wata ruwa, wata ruwa Salim wala Abi Huzaifa. To wannan fannin kira'a kenan. A hadisai kan kaji kowa ka ji Abu Huraira, a wanda ake ce musu al-mukthiruna fil hadis, manyan malamai waɗanda suka fi kowa riwayan hadisi a sahabbai, wanda kowanne su ya rawaci riwaya fiye da dubu, su ne Abu Huraira, Ummu Aisha, Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Umar, Jabir bin Abdullahi, Sa'id, Abu Sa'id al-Khudri, Anas ibn Malik, su bakwai. Waɗannan su ne al-mukthiruna fil hadis. Ba wanda ya kai su riwayan hadisi a cikin sahabbai, ba ɗaya su da rawaci ƙasa da 1000. Abu Hurairah shi kaɗai ya rawaci sama da 5,000. Ibn Abbas ya rawaci 1,660, kowanne ne da nasa. So a nan wurin su wannan sun yi specializing kan fannin hadisi ne da waɗancan fannin ƙira'a. Idan ka ga fiqh kuma akwai al-mufsiruna fil futiya, al-imam Ibn Qayyim al-Jawziyya a littafin na wato Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin ya kawo categorization na masu ba da fatawa a sahabbai. Category na farko al-mufsiruna fil futiya, al-mutawassitun, sai al-muqillun. A cikin al-mufsiruna akwai sai da Aisha, akwai sai Ali da Tabani, akwai Ibn Abbas, akwai waɗannan da ire-iren su. Akwai al-mutawassitun irin su Abu Musa al-Ash'ari, su abin nan, akwai al-muqillun irin su Abubakar radiyallahu anhu wajen ba da fatawa. Sannan wajen gyaran zuciya, wajen a gyara zuciya ta yi kyau, ran da za a tafi Tabuka da ya ce a kawo gudunmawa, Umar ya kawo da yawa. Umar, ina ka samu? Yace ya sallah dukiya na raba gida biyu na kawo. Usman ya kawo dawakai 950, ya cika da raƙuma 50 suka zama 1,000. Ya kawo dinare 40,000 ya jibge. Suna nan na gwal ga su suna ƙyalli, ana duba ana zubawa. Yana cewa, annabi na cewa, Allahumma da an Usman fa ni an radi ma darra Usman ma fa'ala ba'da yau. Allah, ni dai na yarda da Usman, Allah ka yarda shi daga duk abin da Usman ba zai cuce shi ba. Sai Abdurrahman bin Auf ya kawo, Abubakar ya kawo, duk bai kai nasu ba. Yace Abubakar, ina ka samu wani? Ce wala sallah abin da na mallaka duk duniya kenan. Me ka bar matanka da yanka? Sai ce na bar musu Allah da manzonsa. Annabi sai ya yi kuwa bi hadha sabaqakum Abu Bakr, la bi kathrati salati wa la bi kathrati siyam, walakin bi shay'in wuqira fi qalbi. Da fa wannan abu ka tafi ba da yawan sallah ko yawan azumi ba, wani abu na imani ya samu mazauni a zuciyarsa ya kafu ya da su. Kaga gyaran zuciya kenan. To daga nan sai suka isar da saƙon matabi'ai, sai ya zama tabi'ai akwai da suka fi gogewa wajen ƙira'a irin su Abu Ja'far ibn Qaqa, wato Yazid ibn Qaqa, malamin suna fi madani, yana cikin Qur'anul Ashara. Sannan kuma sahabbai ma sun yi sallah bayan sa a Madina, ya zama limamin sahabbai. Ya fara koyar da Qur'ani tun ya ta shekara 50 a Madina, kaga da sauran sahabbai kenan. Sannan da sauran malamai tabi'ai, malaman hadisi su Ibn Shihab az-Zuhri ire-iren su, su Aqabul Rabahin a Makka, almajiran dan Abbas ire-iren su. To haka su kuma da suka sai suka miƙa wa almajiransu lokacin an ji asu tadwin ya yi ƙarfi, lokacin su Imam Malik kenan, su Abu Hanifa, su Ahmad dan Hanbali. A lokacin ana dawwana ilimi ne gaba ɗaya da riwaya da sanadi. Kamar yanzu ka bi Muwatta Malik, zaka ce littafin hadisi ne kuma littafin fiqh ne, ba kamar Bukhari ba. Bukhari zallan hadisi. To a bayan su da aka fara dawwana, sai aka fitar da makaranti na kira'an Qur'ani, makaranti na hadisi, makaranti na fiqh, makaranti hatta na lugha, makaranti na gyaran zuciya na tasawuf. Na kira'a za ka ji mazajen su da an ce kira'a za ka ji an ce Nafi al-Madani, Asim ibn Abi Najud al-Kufi, Abdullahi bin Kasir al-Makki, Abu Abi ibn al-Ala, Abdullahi bin Amir Kisa'i, Hamza ibn Abi Az-Zayyat al-Kufi. Su bakwai ɗin nan ba wanda ya kai sanin Qur'ani, duk duniya ta musu shaida. Akwai guda uku da ke bi musu, Abu Ja'far wato Yazid ibn Qaqa, wannan kamar yadda na faɗa da zuma malamin lafiyar madani amma yana cikin ragowar uku.
Sai Yaqub bin Ishaq al-Hadrami, sai kuma Khalaf al-Ashir na goma su. To waɗannan su 10 su ne khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a fannin Qur'ani, ko an ki ko an so. Maulana Sheikh Dan Sa'ud radiyallahu ta'ala anhu ardahu yana cewa in suka sa jan biro suka soke suka ce wannan ba Qur'ani ba ne, suka yi ittifaqi akai, to ba za a yi sallah da shi ba. Ba Qur'ani ba ne, ba sahabi cikin su, barantana annabi. Amma yau suke da jan biro kan Qur'ani, kowa biron sa bulu ne, nasu ne ja. In an zo hadisi za ka ji sunaye daban da wannan, kamar waɗannan ba su hadisi ba. Ka taɓa jin hadisi an ce wani Nafi'ul Madani ya rawaito ko Asim al-Kufi? Wa Allahumma illa jiba jiba ɗaiɗaiku, amma ba malaman hadisi ba ne a inda aka san su. Sai ka ji an ce maka a sahun farko Imamul Muhaddisina, a ce maka Imamul Bukhari, Muhammad ibn Ismail Bukhari, sai a ce Muslim, sai a ce Abu Dawud Sijistani, sai a ce Muhammad ibn Saur at-Tirmidhi, sai a ce wato Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, sai a ce Ibn Majah. Su shida. A faɗi daga bayan su a ƙara da su wanda ba su kai su inganci ba, misali su Tabarani ne Ma'aji, sannan su Ibn Abi Dunya, su Abu Ya'la, su Bazzaru, su da sauran su Abubakar Al-Baihaqi, ire-iren su duk za a gaya maka, su Ibn Muhammad ibn Hibban al-Busti. Waɗannan duk malaman hadisi ne, sana'ar su ne, kalifofin annabi ne a fannin, ba mai ja da su, dole a haƙura. Da ka zo ka ce ba wannan kake son koya ba, zan koyi yadda zan yi tsarki, wankan janaba, sallah, zakka, azumi, haji, aure, shika, gado, ciyarwa, ciniki, aro na baka, a rance na baka, mene, duk wannan ajansa alfiqhul Islami yana da mazajensa daban. Ba za a ce maka qira'an wa a fatawan fiqh ba, ba za a ce riwayan wa a fatawan fiqh ba, sai a ce mazhabar wa, Malikiya ko Shafi'iyya, Hanafiya ko Hanbaliya ko Zahiriya, ko a yi ta maka lissafi. Mazahib a Bagadaza kaɗai an taɓa yin mazhaba ta fi 70 a Bagadaza. Daga ba suka yi duhun dilin suka zama abin da suka zama. Sannan idan ka zo maganar gyaran zuciya, tazkiyatun nafsi, in ka zo wannan ba za a gaya maka duk waɗannan ba, ba a malamin kira'a ba za a gaya maka na hadisi ba, ba za a gaya maka na fiqh ko na luga. A luga sai ka ji Akhfash ya ce kaza, Zajjaji ya ce kaza, Mubarrid ya ce kaza. Luga baki ba wasali ba, wai shi ma na da mazajensa ba, baki gundarin sa ba wasali. Wasalin kuma na da malaman wasali daban da malaman baki, ka ji ba. Sai a ce maka su Ibn Malik, su shi ba wai su wane ne. To idan ka zo fannin tazkiyatun nafsi ba za a gaya maka ƙira'a ba ko riwayar hadisi ba ko maza ba, sai a ce ɗariƙar wa, Tijjaniya ko Qadiriyya, Shazaliya ko Naqshbandiyya ko Garqawiya ko Sunusiya ko Badawiya. Za a yi ta lissafa maka ɗariƙun nan. In ka ce ba ruwanka da su, to an san dai waɗannan su duniya ta yau shaida fannin su ne, kowa da su ya sani. In baka fahimci san fannin ba, kai ne ɗalibi a wuri. In ka yi musu tawaye, ka yi tawaye ma masana a fannin su. Kamar yanzu ne ya tawaye malaman hadisi, wa zai saurare shi? Ya ce ina suka ta annabi dokokin ma da suka kawo riwaya, ma rawahu adlun tamu dabi muttasil sanad ghairu mu'allim wala shaz shurut siha. Waɗannan guda biyar Allah faɗa ko annabinsa? Qul Allah azina lakum am ala Allah taftaruna. Ba Allah faɗa ba annabinsa ba, amma gwanayen fannin ne dole a saurare su. Ko kuwa dole fannin su ne, su ne kalmomin annabi a kai. Ba ma mai tuhumar su ai ina aya ina hadisi yake wannan shuruɗu sahihi ne, babu. Saboda magana ce ta ilimi. Hakan malaman fiqh suna da qawaid, suna da dawabi na fitta fatawa da su, suna da kulliya, suna da ko suna da abubuwa da yawa ma'aure. To waɗannan in ka ce kai waɗannan ba su tabbata a kitaban wa sunnatan aka gan su ba, ga dawabi na fatawa a nassin hadisi.
Ai kaga kuwa kayi rigima da waɗanda fannin su ne ko? To haka a ɗariƙa in ka ce baka yadda ba Shehu Tijjani ya ce kaza, baka yadda Shehu Ibrahim Kaula ya ce kaza ba, baka yadda Shehu Abdulkadir Jilani ya ce kaza ba, baka yadda Shehu Wani ya ce kaza ba, ba wani abu ba ne, ba fannin ka ba ne, je a koya ma. In za a saurare ka to cewa Kala Kato shi ma za a saurare shi, shi ma ce masu hadisi ne ba su da hujja. To kaga an buɗe ƙofar da ba ta da ranar kullewa. Don Allah a saba wa al'umma lafiya, a bai da kowane al'amari hannun masu shi. Ala basiratin ana wa man tabani, subhanallah. Allah ya gawa annabi ya ce subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, wa ma ana minal mushrikina, har abada ba zan zama cikin masu haɗa wa Allah tarayya ko na Makka masu bauta wa gumaka ba, ko Yahudu masu haɗa masa da Uzairu ba, ko Nasara masu haɗa masa da Isa ɗan Maryam ba.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا يوحى إليهم من أهل القرى أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون. وما أرسلنا من قبلك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم suna cewa da za unzila alaihi malak, me yasa Allah bai turo mala'ika ba? Me yasa bai tura da sako, bai aiko sako da mala'ika, bai aiko ka ya rasulullahi, ya aiko ka a mutum? Ka gaya musu Allah bai taɓa turo mala'ika ba. Wa ma arsalna min qablika illa rijalan, haƙiƙa ba mu taɓa turo wani ba waɗansu ba kafin kai ya rasulullahi sai mazaje. Wannan shine nassi sarihi da yake ƙaryata riwayan nan da ake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wai inna fil anbiya'i arba'a niswatin, Maryam binta Imran wa umma Musa wa Asiyata binti Muzahim, wa haka dai cewa wai a cikin annaba akwai mata guda huɗu, da Maryam binti Imrana da uwar Musa wa wana ila ummu Musa an arbihi da Asiyatu binti Muzahim ne guda huɗu. To yana ƙaryata wannan cewa Allah bai aiko ba sai mazaji, babu annaba, ba annabiya mace, illa rijalun yuhi ilayhim, yuha ilayhim min ahli qura, waɗanda Allah yake musu wahayi daga mutanen birni. Allah bai aika mutanen, bai aiko annabi a ƙauye sai a birni, sai dai in 'yan birni suka matsa masa sai ya ƙaure ya koma ƙauye. Misali kamar yadda a Makka aka matsa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙaure ya koma Madina, tana ƙauye, albarkacin sa ta babban birni a miralin qura, saboda mutanen ƙauye suna da kaushin yanayi, suna da yanayin da mu'amala da wahala, ba su iya jure wato su iya dawa su kira jama'a su wannan ba. Mutanen birni sun fi su wayewa da iya da mu'amala da mutane da sauransu. A cikin hikimomi da malamai ke lissafawa na cewa Allah ya aiko yan birni ba cikin yan ƙauye ba, amma ko yan ƙauye suke imani, yan birni ko su tawaye. Don da ka ce kanin malau, ka san malau ba yan ƙauye ba ne. Ana ji da ka ce kanin malau da gidan sabbaru min ƙauye, ka san ba ƙauya ba ne, malau yan birni ne. Amma yan ƙauyen ko sun karɓa su imani, kaga mutanen Madina mutanen ƙauye ne, amma daga zuwa suka yi imani suka karɓa, suka taimaki addini kuma suka zama haka. A faɗin da su rufe me zai hana su tafiya ne? Yalla ba za su yi tafiya ba a bayan ƙasa, fa yanzuru su gani kaifa kana aqibatul ladina min qablihim, menene ya zama ƙarshen waɗanda suka zo bayan su. Wala daru lakhirati, wala daru lakhirati khairul lil ladina taqaw. Haƙiƙa gidan lahira wallahi shi yafi ga waɗanda suka ji tsoron Allah. Dama gidajen biyu ne, na masu tsoron Allah shine fiyayyen gida, marasa tsoron Allah kuma ɗaya gidan na jahannama, a'udhu billahi. Afala ta'qiluna, shin ba za ku hankalta ba? Wannan Nafi'ul Madani da Asim al-Kufi da Kisa'i ke ce kan da afala ta'qiluna.
Sauran qurra'u kuma suna karanta afala ya'qiluna, tunda an ce afalam yasiru, sai ya zama har yanzu ana ba ana yi ne da siga na muqataba ba, ana yi ne da waɗanda ba sa nan. Afala ta'qiluna.
حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فننجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين.
Afala hatta idza siyasar rusul wa zannu annahum qad kuzibu ja'ahum nasruna fanunji man nasha wa la yuraddu ba'suna 'anil qawmil mujrimin. Hatta idza siyasar rusul suna ga ya haƙuri da cikin rashi ne cewa wa ma aksarun nasi walau harasta mu'minin. Ya rasulullahi, wato manzanni abin da aka saba a kullum sai ta kai ga Allah baya saukar da azaba kan kafirai hatta idza stai asar rusul. Ba a banci an ta ce mu gashi min azabin lahi ba, to gashi min azabin lahi ba ta zuwa hatta idza stai asar rusul, sai manzanni sun ɗebe tsammanin mutanensu za su yi imani, ma'ana iya waɗanda suka yi imani kawai, ragowa ba za su yi ba. Lan yumina min qaumika illa man qad amana fala tabta isma kanu yaf'alu ko ya'malu, cewa ba mai ƙara imani a mutanen ka sai rago ne waɗanda suka yi kawai. To sai ka ji annabi ya ɗebe tsammani za su yi imani tunda Allah ce ba za su yi ba. Shi da kansa ta wala yalidu illa fajiran kaffara, yana cewa innaka inda zan yudillu ibadaka, ko kafir za su ci gaba da batar da bayin kai. To idan manzanni suka ɗebe tsammani, ba wai daga Allah ba fa, ɗebe tsammanin mutanensu ba za su yi imani ba anymore, iya waɗanda suka yi sun isa. Idan ba haka ba, bayan ce innahu la ya'asu min rauhillahi illa alqawmul kafirun, ba mai ɗebe tsammani daga ramar Allah sai kafiri. Manzanni sa ɗebe tsammani daga ramar Allah, wa man yaqnatu min rahmatir rabbi illa dallun, ba zai yi bayi. A sai sun ɗebe tsammani cewa wani zai ƙara imani. Wa zannu annahum qad kuzzibu, suna zaton yanzu kan wato kuzzibu, an ƙaryata su, ma'ana waɗanda suka yi imani su ma sun ƙaryata su. Wannan akwai hadisin Ummu Aisha wanda Bukhari ya rawaito daga wajen wato Urwa ibn Zubairi. Urwa ibn Zubairi ya tambayi Ummu Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ya ce ya umma, akazzabu am kuzzibu? Wannan ka ya zan biya wannan ayan ne, kuzibu ne ko kuzibu? Akwai kira da take da kuzibu bi takfif, kuzibu. Shin ita shi kansa Asim ma kuzibu din yake biyawa, kuzibu, mu kuma muna ta kuzibu. To idan kuzibu ne sun ɗauka, sai ya ce mata umma, me hakan yake nufi kenan? Manzanni kenan sun ɗauka an ƙaryata su, alƙawarin azabar suka yi ba zai zo ba. Ta ce a'udhu billahi, manzanni ba za su yi wannan tsammanin ba ɗana. Abinda ake nufi sun yi wa'azi, waɗanda suka yi imani sun yi imani, kafirai sun ƙi, da suka ƙi sun yi musu alƙawarin azaba zai zo, azaban bai zo ba, sai suka ji kaman wato waɗannan kaman mabiyan ma sun fara shakka. Sai ya ce mata to amma ai wannan ba zato ba kenan, yaƙini ne. Sai ce eh, ai suna zato ne cewa mabiyan sun fara shakkan ko dai da gaske azaban za ta zo. Ana cikin haka ja'ahum nasruna, sai taimakon mai zo musu, kamar yadda ya ce a Bakara cewa hatta yaqulu rasulu wallazina amanu mata nasrullah. Duk da a nan zaka ga waɗansu suna karantawa wai sai a ce hatta yaqulu rasulu, wato laffun wa nashrun ne muwashwash, hatta yaqulu rasulu ala inna nasrullahi qarib, wallazina amanu ko su ce mata nasrullah. Kaga ba manzanni ne suka ce mata nasrullah ba kenan, a'a, mabiyan da suka ce wallazina amanu. To ko an fassara shi da haka ko an ce manzanni suka ce mata nasrullah, duk ɗaya ne, yana nuna suna raja'i wurin Allah, ya Allah yaushe ne nasaranka? Ai annabi ma ya ɗaga nu a filin Badar ya ce Allahumma nasar, Allahumma nasar, Allah nasarar nan da kamu alƙawari. To zai zama irin wannan ne, ba na shakkan wai nasara za ta zo ba. A ja mu zafanin jiman na sha, sai mu tsira da wanda muka ga dama, sun mana najji rusulana wallazina amanu.
Kazalika haqqan alaina nasrul mu'minin. Wala yuraddu basuna, ba mai mayar da wato alƙawarin bala'in mu in ya zo na azaba anil qawmi mujrimin, daga barin mutane mujrimai masu laifi.
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وهدى ورحمة ولكن ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. لقد كان في قصصهم هذا wannan shi ba kamar da muka ce mai din ne ya fara da laqad kana, yana cewa la naqussu alayka ahsanal Qasas bima auha ila ilayka hadha alquran. Yanzu ya zo gana ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Haƙiƙa yadda ya ce a baya laqad kana Yusuf, laqad kana fi Yusuf wa ikwati ayatun lisailin, laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Haƙiƙa a cikin kissar Annabi Yusuf da yan uwansa akwai abin izina ga masu ƙwayan hankali. Menene abin izina? Da yawa da yawa. Duk Qur'ani babu tarihin Annabi Yusuf da yan uwansa sai a wannan sura. Duka Qur'ani duka babu sura kadai. Kaga na Musa zaka samu a Bakara, ka samu a Arafi, ka samu a ina ne, na Annabi Nuhu a wurare, amma na Yusuf da yan uwansa a wannan sura ne kawai. Sannan na biyu, Allah ne ke da manufa zai zartar, sai ya nuna Yusuf manufan a mafarki ta hanyar ya ga ‘yan uwansa da babansa da mahaifiyarsa sun man sujada, wato ya ga rana da wata da taurari 11 sun man sujada. Ya je ya gaya wa baban, baban maimakon ya fassara masa tun da fassara yake nema, sai kawai ya ja kunnensa cewa la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fa yakidu laka kaida. Kar ka ba da wannan labarin mafarkin nan naka mai uwanka, barantana su maka kai. To dan kar ya je mugun zato ya sa ɗauka ko yan uwan ne mutanen banza, don baban yana so ya kiyaye zuciyarsa daga jin haushin yan uwan, sai ce inna shaytana lil insani aduwwun mubin. Sai aka mayar shaytan cewa shaytan ne zai zuga su su yi haka, kamar yadda shi ma Yusuf ya ce min ba'di an nazaga shaytan, ba yan uwan ya daura ba, ya daura shaytan. Sannan na biyu, abin da ake in sun ji ga abin da ba sai suka ji labari, mahaifiyar ta ji ta windo cewa ɗan na gaya wa Yusuf, mahaifiyar yayin kenan, sai ta tara su ta gaya musu gafa abin da ɗan uwanku ya mafarki yana faɗi. To za ka ga a sura nan duk abin da aka ce a ɓoye karkuwa ji sai an ji. Yaƙubu ya ce a ɓoye mafarkin nan kana faɗa, sai da uwar ta ji ta gaya ƴan uwa. Sannan sarki ya ce a ɓoye wannan labarin Yusufu a riƙa maza wasu sakfiri ni zambiki innaki kunti minal khati'ina. Ƙarshe wa qala Yusuf fil madinatil aziz imratul aziz turabi fataha. To haka zaka ga ibrori ibrori ibar da yawa a nan wurin da Allah ya nuna Yusuf hakan, baban a ƴan uwan suka ji, su kuma suka ce ai sai sun hana abin faruwa. Suka taru suka yi mitin. A wajen mitin cewa laqad kana fi iz qalu la Yusuf wa aku ahabbu ila abina minna wa uswatu inna abana fi dalalin mubin. Cewa Yusuf da dan wasa Bunyamin baban mu ya fi son su, ba mu ke da yawa, wannan usbatu ya za a biyu tafi 10, ai ko a lissafi ba zai yi ba. Wannan usbatu kai wannan daga yanin ma inna abana da fi dalalin mubin. To me mafita? Kaga nan diagnosis kenan, a gano me matsala shine Yusuf wa ku ahabbu ila abina shine matsala. To me solution? Sai wani bayar ta uktul Yusufa a wutar ardan shine solution. Ya kulla kuma bi abikum wa da kun wani a wannan ba solution ba ne, la taqtulu Yusufa wa alqu fi gabatil jibbi, ku jefa shi a rijiya, yadda ki ba su yadda kudu fa'ili. To sai ya zama ƙoƙarin da suka yi don hana tabbatuwar ɗaukakan Yusuf ɗin har su masa sujadan, Allah bai zage ne yana nasu su suna nasu ba, nasu da shi ke amfani don ya tabbatar da abin da ya yi.
Da za ka zare makircin nasu, da mafarkin ba zai fasaru ba, da ba ran da Yusuf za wannan matsayin. Sai ga mafarkin nasu shine ma motar da ta ɗau Yusuf ta kai shi wurin har inda abun ya tabbata. Dan da ba su ɗauke shi ba suka jefa a rijiya ba, da matafiya ba su ɗince shi a rijiya ba har su kai shi su je su ba da shi a wannan, su sai da shi. Ana nuna mun lokaci, wataƙila mun zo sai mu ƙarasa ibratun ne insha Allah.
Alhamdulillah, sai addu'a.
Allah mana gafara, Allah ya ji kan mai jikan iyayenmu da iyayenmu da wannan da wannan, Allah saka shi da alheri. Allah ya ji kan musu da alheri, albarka da mutan wannan. Allah ya ja kwanan mu na mu insha Allah ya bashi lafiya. Allah ya ƙara mana albarkansa, albarkan sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yi wa da azumi, Allah ya yi masifin yunwa da sace-sace mutane da ake, Allah ya yi, Allah ba da zaman lafiya a Najeriya, albarka na sallallahu. Allah ya yi mana tsadan abinci, albarka na sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. اللهم صل على سيدنا محمد والفاتح الحمد لله.